Allahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Sunana Yusuf Musa Magauri, tare da abokin tattaunawa na
Abdulrahman Sudes. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa don kawo muku sababbin shirye-shirye.
Maudu'inmu na yau muna so mu yi magana ne akan mahimmancin tarbiyya. So Malam Ibrahim, ba san ko kana da wani abin cewa game da maudu'inmu na yau ba.
Ka san shi tarbiyya haƙƙi ne na iyaye da su ba yaran su tarbiyya, su sa su a makaranta ta boko da ta islamiyya. Sannan su lura da irin makarantar da za su sa yaran su, saboda ka san yanzu fa shi tarbiyya ba yana lalacewa, wata zuba yana lalacewa ne daga yanayin makarantar da aka sa yara, yanayin abokan da suke hulɗa da su, da yanayin ma wasu malaman. Wasu malaman ba su kula da tarbiyyar ɗalibansu, kawai su su zo su ba ɗalibai karatu, wanda kuma hakan yana ɓata tarbiyyar wasu yaran. Sannan su ma iyayen su dinga lura da yanayin karatun yaran nasu a makaranta, yawa, da kuma muhimmancin sa su wajen sana'a.
To ka san shi yanzu matsalar da muke facing a yanzu. Za ka ga sau da yawa ko dan iyaye wasu suna da su suna da hali yanzu. Za ka ga ba su damu da su sa 'ya'yansu su koya sana'a ba.
Wanda kuma hakan kuskure ne.
Yawwa, tunda ba san cewa nan gaba wannan 'ya'yan me za su taso su zama ba. Bai zama to dole su suna raye ba, ba za su ba mu 'ya'yan nan gata ba a lokacin. So in ba su koya sana'a ba a lokacin, kaga ai ya zama wani matsala.
Wanda kuma sana'a yana da matuƙar amfani yanzu a rayuwa.
Yawwa, a rayuwar yanzu.
Saboda ka san shi sana'ar nan fa, akwai wanda shi ya yi karatun nan, imma dai karatun bokon ko dai na islamiyya, amma baya dogaro da wannan karatun nasa. Sana'an nan dai da ya koya, da ita yake dogaro.
To ai baka ga yanzu irin halin da muke ciki ba a rayuwar nan su da yawa. Za ka ga wanda sun gama karatun, ka ga gasa har da masters ma, amma ba abin yi.
Wannan haka yake.
So za ka ga in mutum na da ɗan sana'an nan, kuma wannan maganar sana'a da muke yanzu ba muna magana akan maza ba ne kaɗai. Za ka har da mata yanzu. Za ka so da yawa, za ka yanzu most especially wannan strike issue ɗin da ake facing yanzu. Za ka ga mata yanzu su da yawa sun koya sana'a. Ka gane?
Suna gida.
Yawa, saboda suna gida sun ma fi wasu mazan. Saboda mata sau da yawa yanzu zaka ga duk a social media suna advertising ɗin different abubuwa haka da suke sana'a yanzu. To kai namiji kana ina kana zaune?
Kuma dole wajen sana'ar nan a duba irin sana'ar da za a yi.
Yawwa, kun ba a rena sana'a. Shi sana'a in dai zaka rena shi to za a samu matsala. Amma in zaka yi haƙuri da abin da kake samu kuma ƙanƙantar shi, wata rana za a cimma riba. Sannan kuma wani jan hankali da nake so in ɗan ƙara yi, most especially ga iyaye a yanzu, jan ‘ya'ya a jiki ga iyaye maza yana da mahimmanci sosai. Saboda za ka ga sau da yawa iyaye ba su damu da jan 'ya'yansu a jiki ba, sai su bar ma iyaye mata tarbiyya kawai. Kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, most especially shi namiji. Namiji yana da kyau a matsayinka na uba ka dinga kula da lokacin da yake zuwa makaranta, lokacin dawowan shi, lokacin zuwa islamiyya, lokacin dawowan shi. Idan kuma akwai sana'ar da yake zuwa, ka dinga kula da zuwan shi da dawowan shi. Idan ka ga yana da wani free time da yake zaune ba abin da yake yi, ko da wurin da zaka je zaka daɗe, zaka iya jan shi a jiki. Ya zama to duk inda zaka je kana jan shi a jiki kuna tafiya. Wannan jan shi ɗin da zaka dinga yi a jiki yana da muhimmanci sosai ga tarbiyya. Amma barin shi da zaka yi, kila ɗan barin nan da zaka yi, kila a lokacin da zai samu opportunity ya fita ya je ya samu abokanai a waje. Kuma wanda haka abokanai suna bala'in influencing ɗin yara. So sai an ɗan ƙara mai da hankali ga irin wannan abubuwan ga iyaye maza, a dinga jan maza a jiki sosai. Kada a dinga ba su wani free time sosai haka, ya zama to daga karatu sai Abin da ya kamata ake barin su suna yi kawai. Amma wannan free time ɗin da suke fita suna interacting, gaskiya ana samun matsala yanzu, Malam Sudes.
Wannan haka yake.
Wallahi, so ya kamata yanzu
Wani lokacin ne yake zuwa ya samu abokai, a je a yi wa a yi abubuwan da bai kamata ba.
Yawwa, to kaga kuma irin wannan abin shi ne
Sai ka san su fa abokai fa suna da kaso mai yawa wajen lalata tarbiyyar.
Tarbiyya, ƙwarai da gaske.
Sosai.
Wallahi.
Musamman abokai na banza.
Yawwa, to kaga in baka bashi irin wannan free time ɗin ba, kaga ba yanda za a yi ai har ya fita ya je ya samu wayannan abokanan.
ya je ya Wannan haka yake.
Masu kallo, muna fatan za ku amfana da wannan takaitaccen tattaunawa da muka yi akan mahimmancin tarbiyya tare da abokin tattaunawa na.
Don wannan shine farkon zuwan ku wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye. Wassalamu alaikum.